Abin da ya rage mana yanzu shine za mu buɗe wato layi domin mu ji wato gudunmawa ko shawarwari ko tambaya akan wannan topic mai mahimmanci da muka gabatar yau, shine wato haƙuri maganin zaman duniya. Mu ji yaya kuke gudanar da naku haƙurin, amma ba ku yi haƙurin ba to ya za ku yi? Tunda haƙurin sun ce dama akwai irtirari, shi haƙuri akwai irtirari. Menene irtirari? Haƙurin dole. Akwai sun ce asabaru badani wa nafsi. Badani shine gangar jikinka abin ya shafa, akwai nafsi kuma zuci abin damunka yake a rai. Sannan shi ma akwai ikhtiyari, akwai ittirari. Akwai wanda kana da zaɓi kai haƙuri ko kakka yi, akwai kuma wanda ma dole ma ko ka ƙi ma dole kai haƙuri. To yanzu an maka mutuwa, in baka haƙuri ba to taso mutumin za ka yi? An talauta ka, in baka haƙuri ba to na wani za ka ƙwata? An rufe maka ido ka makance, to in baka haƙuri ba ya za ka yi? Akwai haƙurin da dole ne, akwai kuma haƙurin da kai za ka jure ka yi haƙurin sai Allah ya baka lada. Kowanne a ciki shi wato albadani al-ikhtiyari da albadani al-ittirari da kuma albadani al-ittirari da kuma annafsani da za mu ji su insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, wane ne daga ina?
Allah ya kara mana lafiya da Abubakar Bala Bijimi.
Amin ya rabbal alamin.
Ina kiranka daga Qatar.
Abubakar daga ina?
Abubakar Bala Bijimi, ina kiranka daga Qatar.
Daga Qatar.
Daga Qatar, ne kasan Qatar.
To na gane. Abubakar, kaji yau muna magana akan haƙuri.
Eh, gaskiya ne malam, wannan topic ne mai bala'in muhimmanci.
Har da bala'i.
Kafin mu ci gaba malam, wani masoyinka ne da wanda yake Port Harcourt. Ina nakan cewa dai na Port Harcourt lokacin Allah ya mutum ya aiki yanzu wata 3 da ya wuce.
Eh, okay. Okay.
Ina nan kasan Qatar. Eh,
Okay, to kana Qatar, karatu kake ko aiki a Qatar ɗin?
wallahi malam aiki ne, kuma ka taɓa topic ne mai muhimmanci akan magana haƙuri, kuma ya daga cikin abin da ya sa Allah ya taimake mu zo nan wajen. Saboda magana haƙuri a rayuwa yayi.
Allahu akbar.
Wallahi malam dai ba za a ja lokaci ba, na daɗe ina ta neman layin nan ban samu ba tun da na zo Qatar, saboda duk sati na kan bibi wannan program ɗin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mm. Eh.
A lokacin malam a ɗan yatsun ga ban ja lokaci, a lokacin da na fara zuwa Port Harcourt malam, salari na yana ƙasa sosai ba kaɗan ba.
Eh. Na gane.
Saboda a lokacin kuma a gida ana ta bani shawara cewa ina ba ta lokaci, ya kamata in dawo gida.
Eh.
Yanayin rayuwa Port Harcourt a rayuwarsa akwai tsada.
Mm.
Ya ci kuma a lokacin ina son magana a wani. Na a taƙaice dai malam salari na a lokacin bai kai dubu bai wuce 50,000 ba.
Mm.
Za ka ci abinci, za ka tura ma gida, sannan ga magana a yi a ciki. To sai ana ganin abin kamar babu riba.
Mm. Mm.
Wallahi malam haka na dinga yin haƙuri har tsawon shekara 6.
Mm.
Ina Port Harcourt ɗin.
Allahu akbar.
Ana yi kuma ana addu'a ana neman wani aiki.
Mm.
So kwatsam lokaci ɗaya kawai wata 3 da ya ce Allah ya turo da wani aiki.
Mm.
Ban san da shi ba, kawai kwatsam kawai Allah ya kawo shi ne a fulani lokaci ɗaya. Wallahi kamar mata malam gashi ne ina kasa.
Eh. Allahu akbar.
Abin da ake biya ni a can kusan ninki su 20. To ka gani haƙuri ya yi a rayuwa.
Alhamdulillah.
To kuma sai a lokacin da na gama karatu na yi Kaduna Polytechnic ne.
Gaskiya haƙuri yayi, shi yasa kace bala'in haƙuri.
Na gama malam, an gama karatu ba aiki, ana ta teaching. Abin da ke bani matasa maganin cewa
Eh, amma haƙurin da aka yi yanzu haƙuri kai yanzu yau ka ga amfanin haƙuri, don haka gashi ma irin juriyar da kai gashi yanzu Allah ya musanya maka ya kai ka wata ƙasa ka samu aiki kuma albashinka an baka mai kyau a ciki za ka kyautata wa kanka, ka kyautata wa iyayenka, ka kyautata addininka. Kaga wannan sai ka ƙara gode wa Allah kuma ka sake riƙe aikin da kyau.
wannan gaskiya ne malam. Sai zan kisa dan Allah malam, idan an gama koya idan da hali ina son zan tattauna da ni da kai da kuma shawarwari da ya kamata a bani.
Mm. To ba komai insha Allah. To yayi kyau insha Allah. To Abubakar ne daga ƙasar Qatar yake gaya mana amfanin da haƙuri ya yi masa a rayuwa, cewa ya sha wahala wajen karatu, ya zo ya sha wahala wajen neman aiki, an gama karatun ga zungure da takarda a hannu amma ba aiki. Haka ya ta haƙuri, ya ce ya samu kuɗin da bai isa ba ma, ya ta rayuwa akan wannan kuɗin, amma daga ƙarshe yanzu ya samu aiki a ƙasar Qatar wanda albashin da ake bashi ya ninka na da sau 20. Ya ce to haƙuri ne ya ja masa, shi yasa ya bugo daga ƙasar Qatar don ya gaya mana. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne?
Malam barka da sunana Idris Hussein.
Idris daga ina?
Eh, ni ɗan jiga ne amma yanzu ina Fatakwal.
Kana Fatakwal?
Ina Rivers State.
To Mala Idris,
Eh, ina sauraro. Eh,
yau muna magana akan haƙuri.
eh, yau ni ma ina son ya ɗan murore mu wani abu, na ji ka ce ranar aure da kakar aure.
Kaka aure Mala Idris, an yi auren sai ka tsiyace.
Tana faruwa to kuma damuwar ta ba
Yawo, wato kaga matar idan abin hannunka ya sa ta biyo, kaga za ta gudu aiko?
Eh, gaskiya ne malam.
Ko kuma ba ka da shi, da kai aure sai Allah ya hore maka.
To kuma sai ta gaskiya ne malam.
To kaga wannan shi ma jarabawa ne. Yanzu ka yi kuɗi bayan aure, wani sai ya ce ai mai kafar arziki ka auro.
Haka ne.
In ka tsiyace bayan aure, wani sai ya ce wai ai mai ƙashin tsiya ka auro.
Gaskiya ne malam.
Kuma shi mace ba a ce mata tana da ƙashin tsiya ko arziki. Arziki a hannun Allah yake, wadata a hannun Allah take, jarabawar rashi ma a hannun Allah yake.
Gaskiya ne malam.
Yawa, to shine Malam Idris. Malam Idris daga Port Harcourt. A shi kuma bayanin da muka cewa aure yana da damuna, yana da rani, yana da bazara, yana da sanyi, to shine yake so ya ji bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum. Waye daga ina?
Daga Dumburi.
Ina ne Dumburi kuma kai?
Yobe, Yobe.
Ok, Yobe ne?
Yobe, Yobe.
Eh, to kai me sunanka?
Muhammad Sani.
Ok, Muhammad Sani. To Muhammad Sani, kana ji yau muna magana akan mahimmancin haƙuri, cewa duk abin da mutum yake so ya cimma a duniya, ko na ilimi, ko na neman kuɗi, ko na sana'a, ko na karatu, ko na siyasa, ko na aure, ko na haihuwa, sai ya yi haƙuri. To kai kana da haƙuri ko baka da haƙuri?
Eh, ina da haƙuri, amma wani lokaci ina jin ina haƙuri sosai, wani lokaci kuma sai in ji kawai duk abin da aka mun ba zan iya haƙura ba.
A'a, naka tukunna na haƙurin rayuwarka.
Eh, gaskiya ina yin haƙurin rayuwa na, amma
Yanzu yadda Allah ya, kana ji, yadda Allah ya ka, da Allah ya ka, da abin da Allah ya baka, da matsayin da ya aje ka yanzu, kana jin ka gamsu a haka, koko kana jin kai ba a yi maka ya kamata a ɗan ƙara cilla ka gaba?
Gaskiya ne.
Na'am?
Gaskiya ne, amma wallahi gaskiya kuma akan hakan har addu'a nake, saboda gaskiya ina da gajiyan haƙurin gaskiya.
To Allah ya ba mu haƙuri ni da kai.
Amin ya Allah.
Eh, amin amin. To Malama Musa daga Yobe yace wata ran kana son kai haƙurin ma sai ka ji wallahi ya ƙara koma me za a yi. To amma haƙurin ya fi. Mun ce kurkuku ta cika ne, mafi yawa rashin haƙuri ne. Wasu ma mahaukatan ba da suka haukace rashin haƙuri ne fa. Allah, mutum ya ga abin wani sai ya kasa haƙuri cewa ya samu irinsa, sai ƙwaƙwalwarsa ta buga sai ya zama mahaukaci. Assalamu alaikum. To in dai aka yi haƙurin, insha Allah ba abin da ba za a gani ba. Kuma kamar yadda aka faɗa, mai haƙuri yana dafa dutse. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Eh, sannu, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya ƙoƙari.
Daga ina waye?
Hello malam.
Waye daga ina?
Salisu daga Adamawa malam.
Malam Salisu.
Na'am, kana lafiya malam?
Alhamdulillah. Na ce yau muna magana akan haƙuri, Malam Salisu.
Wallahi malam, na ji fatawan kuma na ji nasiha din Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri malam.
Amin amin. Haƙuri da iyali, kana da iyali ko?
Wallahi ina da iyali malam, akwai ‘ya'yana ma wanda nake tunani in Allah ya yarda guda biyu za su je JS1, nake tunani in kai su makarantar ka, na ga ana talla a TV.
Eh, Allah sarki. To kaga duk sai an yi haƙuri da shi karatun da neman karatun da yaran da iyalin, duka sai mun yi haƙuri da su.
Insha Allah malam, Allah Ubangiji ya
Eh, to Allah ya sa albarka. Amin amin Malam Salisu. To mun gode, mun gode, mun gode. To Malam Salisu daga Adama ya ce shi ma yana da ‘ya'ya, yana da iyali, kuma yana ta haƙuri da su. To ai ta haƙurin dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni malam.
Lafiya lau.
Halima ne daga Jos.
Halima daga Jos.
Eh.
To Halima.
Na'am.
Yau kina ji ana magana akan haƙuri.
Eh, ina ji malam.
To ya haƙurin, ana da ɗan taɓawa ko?
Lafiya ƙalau.
Kina da haƙuri?
Yanzu na fara jin shirin, ban san me da ake
Akan haƙuri ake tattaunawa Halima, kina da haƙuri ko baki da haƙuri?
Okay. Eh, alhamdulillah.
Kina da haƙuri ko?
Alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah, mu alhamdulillah, ko da haƙurin ko babu, alhamdulillah.
A ina taɓawa, alhamdulillah.
To masha Allah, to Allah ya sa alheri. To Halima daga Jos ta ce tana kwatanta ita ma haƙuri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Waye daga ina?
Isuhu ne daga Gombe Malami.
Isuhu daga Gombe Malami. Ka gani na san ina ne Gombe Malami.
Na yi lamba ne sai a.
Malam Isu da Gombe Malami. To jama'a ku yi haƙuri, ana ta shigowa ma muna son mu kashe ta kasuwa. Ya haƙuri lokacin da muka ce za mu yi, in ba a manta ba, program ɗinmu na yau shine haƙuri maganin zaman duniya, wanda kuma mun yi ƙoƙari mun kawo abubuwa guda huɗu. Na farko, haƙuri a adabin Bahaushe, wanda muka ce Bahaushe yana cewa haƙuri maganin zaman duniya, haƙuri wadar mai shi, mai haƙuri yakan dafa dutse har ya ci ya sha romansa, mahaƙurci mawadaci. Sannan muka ce a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya faɗi magana haƙuri sama da aya 100. Sannan akwai hadisai tili daga Annabi alaihi salatu wasallam da suke zaburawa akan haƙuri. Sannan rayuwar Annabi gabaki ɗayanta haƙuri ce. Allah ya bashi haƙuri har sau 19 a cikin Alƙur'ani. Sannan mun ji ko maganganun malamai da suka yi ta kira a haƙuri da yadda suka fassara mana haƙuri. Sannan mun ji haƙuri yana shiga addini, tsakaninka da Allah sai ka yi haƙuri, tsakaninka da mutane sai ka yi haƙuri, hukunce-hukuncen da Allah yake a kanmu na samu da rashi da farin ciki da baƙin ciki duk sai mun yi haƙuri. Mai neman ilimi, mai noma, mai kiwo, mai sana'a, mai mulki, mai aure, mai 'ya'ya, mai karatu, mai karantawa, duka sai an sa sinadarin haƙuri sannan za a kai ga nasara. To muna godiya ga waɗanda suka bugo mana waya, musamman Abubakar daga ƙasar Qatar da kuma Idris Hussein daga Port Harcourt da kuma Muhammad Sani daga Yobe da Salisu daga Adamawa da Halima daga Jos. Waɗannan su ne muka samu daman ɗaukan kiransu. To muna addu'a Allah ya ba mu haƙuri, ya ƙara mana haƙuri, ya kuma saka mana da haƙuri, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Wanda ba samu daman ɗaukan mu ba saboda ƙurewar lokaci, duk muna mana fatan alheri baki ɗaya. A madadin masu watsa muku wannan shiri daga Afirka TV 3 da kuma 'yan social media Salahuddin da Ibn Umar bin Khamis, muna musu addu'a duk kowa da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.